Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, a yau ma muna ɗauke da rahotanni da suka shafi gasar Premier League, gasar La Liga da ma sauran. Sannan kuma za mu diba batutu akan ƙungiyoyi irin su Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Paris Saint-Germain, Arsenal, Man City da dai sauransu. Akan ƙungiyar Real Madrid kuma za mu diba batu akan zazzafan murtani da koci Carlo Ancelotti ya mayar akan shugaban gasar La Liga bayan da shugaban yake zargin ƙungiyar Real Madrid akan badakalar alƙalin wasa. Kuma Carlo Ancelotti ya yi magana akan ɗan wasa Brahim Diaz bayan da yake samun zawarci daga ƙungiyar gasar Premier League. Shin menene kocin ya bayyana? Sannan kuma wace ƙungiya ce take son ɗaukar wannan ɗan wasan? Akan ƙungiyar Barcelona kuma za mu diba akan rahoto akan kalaman ɗan wasa Szczesny, kalaman da yi akan Inaki Pina bayan da aka bayyana rahotanni akan rashin jituwar da ke tsakanin su da Inaki. Shin menene ya sa wannan rashin jituwa a tsakanin su? Sannan kuma menene wannan mai tsaron ragar ya faɗa? Da kuma batutuwa akan dawowar ɗan wasa wato Neymar a ƙungiyar ta Barcelona. Kuma wannan batun an tattauna shi tare da daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona, Deco. Mai sauraro, ba tare da mun bata maka lokaci ba, idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. A nan za ku ji cewa kocin ƙungiyar Manchester United Ruben Amorim ya tattauna akan halin da 'yan wasansa ke ciki bayan tafiyar ɗan wasa Jadon Sancho da kuma ɗan wasa Antony da kuma ɗan wasa Marcus Rashford. Kocin ya ce dole ne mu nemo 'yan wasan da za su iya taka rawar gani a wurare daban-daban yadda muke buga wasa. Zai ɗauki lokaci kafin mu shawo kan matsalolin, kuma ba za mu iya magance dukkanin matsalolin ba, in ji Ruben Amorim. Ya bayyana buƙatar ƙarin damar zura ƙwallaye daga 'yan wasansa da dama, inda ya ce Amad Diallo na iya zura ƙwallo a raga, Bruno Fernandes ma na iya zura ƙwallo a raga, Kobbie Mainoo na iya zura ƙwallo a raga. Dole ne mu inganta kanmu a ƙungiyance, kuma muna da ɗan lokaci domin yin hakan. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar Fichajes, ƙungiyar Sporting Lisbon ta rage farashin ɗan wasa Victor Gyökeres zuwa euro miliyan 60 domin siyar da shi a kasuwar saye da siyar da 'yan wasa ta bazara. Abin da ya jawo sha'awar manyan ƙungiyoyi kamar ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Barcelona da kuma ƙungiyar Arsenal kenan a kansa saboda farashin da aka rage. Manchester United na da damar ɗaukar sa saboda alaƙar Victor Gyökeres da tsohon kocin sa wato Ruben Amorim, wanda ya kasance kocin ƙungiyar Manchester United a yanzu, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban ɗan wasan lokacin da yana a ƙungiyar ta Sporting Lisbon. Manchester United na kallon ɗan wasan a matsayin wanda ya dace don ƙarfafa harin su na zura ƙwallo. Kocin ƙungiyar Arsenal Mikel Arteta ya nuna sha'awar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Sweden ɗin, yana mai kallon sa a matsayin wani muhimmin abin da zai iya taka leda a gasar ta Premier League da gasar zakarun Turai domin taimaka mu ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Yayin da kontragin Robert Lewandowski ya kusa zuwa ƙarshe, Barcelona ita kuma na ganin Victor Gyökeres a matsayin wanda zai mai gurbin sa na dogon lokaci, duk da cewa matsalolin kuɗi na iya kawo cikas ga ɗaukar ɗan wasan ga ƙungiyar ta yankin Catalan da ke ƙasar Spain. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da dama da ke son bayyana cewa Harry Kane yana da wata yarjejeniya da za ta sa a siyar da shi a kwantaraginsa da ƙungiyar Bayern Munich. Yayin da ƙungiyar Tottenham da ƙungiyar gasar Saudi Pro League wato Al Ahly suke kallon lamarin sosai fiye da ƙungiyar ta Manchester United, cewa jaridar Fichajes. Ita ma ƙungiyar Liverpool an yi hasashen za ta iya tunanin zawarcin ɗan wasan Harry Kane, musamman idan aka bar kwantaragin Muhammad Salah ya ƙare a bazara. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea na shirin ɗauko ɗan wasan ƙungiyar Borussia Dortmund Jamie Gittens. Ƙungiyar ta ƙasar Jamus na daraja matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila akan euro miliyan 100, cewa jaridar Fichajes. A nan kuma za ku ji cewa tunin Liverpool ta fara tattauna da ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Joshua Kimmich kan yiwuwar cinikin kyauta a bazaran nan. Red Devils dai na fuskantar gogayya daga ƙungiyoyi irin su Manchester City da Real Madrid da kuma Paris Saint-Germain haɗe da ƙungiyar Barcelona wurin ɗaukar ɗan wasan, cewa jaridar Caught Offside. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Gianluigi Donnarumma yana auna makomarsa a ƙungiyar Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa, yayin da ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta riga ta tsara wasu 'yan wasa uku da za su iya mai gurbinsa. 'Yan wasan sun haɗa da Mike Maignan na ƙungiyar AC Milan da matashin ɗan wasan ƙungiyar Espanyol Joan Garcia da kuma na ƙungiyar FC Porto ɗan asalin ƙasar Portugal wato Diego Costa mai lamba 1 a ƙungiyar ta FC Porto, wanda shi ma ƙungiyar ta Barcelona ke zawarcin sa, cewa jaridar Fichajes. Jaridar El Nacional kuma ta bayyana cewa ƙungiyar Barcelona na matuƙar sha'awar siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Paris Saint-Germain Nuno Mendes, wanda ƙungiyar Manchester United ke zawarcin sa. Maimakon biyan farashin euro miliyan 50, ƙungiyar ta Catalan suna ba da fifiko ko mu ce sha'awar yin musaya da ɗan wasan Andreas Christensen na ƙungiyar tasu, wato musayar da za ta sa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal ɗin wato Nuno Mendes ya koma ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Liverpool da kuma Manchester City har wa yau suna bin sawun yunƙurin ɗaukar matashin ɗan wasan da ya kammala karatunsa a kwalejin ƙungiyar Barcelona Pau Prem, matashin da yana dab da komawa Qatar a bana.
Kafin Hans Flick ya ci gaba da riƙe shi a yankin na Catalonia. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Manchester City ta riga ta amince da yarjejeniyar da ta kai fan miliyan 49 don siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Juventus Andrea Cambiaso a bazara mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Brentford Hugo Larsson ya ja hankalin ƙungiyar Arsenal, Manchester United da kuma ƙungiyar Liverpool, inda tuni aka fara tattauna tsakanin wakilin ɗan wasan da wakilan ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa euro miliyan 20 da ƙungiyar Arsenal ta gabatar na siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Barcelona Ferran Torres a lokacin bazara ya ci tura ya sa ƙungiyar ta amince da yarjejeniyar, yayin da ƙungiyar Napoli, Borussia Dortmund da ƙungiyar AC Milan su ma sun tabbatar da cewa an yi watsi da hanyoyin da suka bi don ɗaukar ɗan wasan gaban na ƙasar Spain, cewa jaridar El Nacional. Har ila ƙungiyar Gunners ɗin sun yi watsi da tayin Ollie Watkins, amma yanzu sun mayar da hankali wurin sha'awar abokin wasansu na ƙungiyar Aston Villa Jacob Ramsey. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Newcastle United ta ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar Galatasaray ta ƙasar Turkey ta yi na neman ɗan wasan baya na ƙungiyar, wato Kieran Tierney. Cewa jaridar Caught Offside. To masu sauraron mu, yanzu kuma za mu doshi ɓangaren ƙungiyar ta Barcelona, inda za ku ji cewa ana sa ran ɗan wasa Pablo Torre zai jawo sha'awa a kasuwar musayar 'yan wasa ta hunturu. Ƙungiyar FC Porto ta yi ƙoƙarin siyan shi a ranar ƙarshe ta kasuwar saye da sayar da 'yan wasa a matsayin wanda zai mai gurbin Nico Gonzalez, amma ya yanke shawarar ci gaba da zama a Barcelona, kuma yana fatan samun ƙarin damar buga wasa a ƙarƙashin koci Hansi Flick. A cikin jaridar Sport, halin da Torre yake ciki a Barcelona bai canza ba, domin a karawar da suka yi da ƙungiyar Valencia, inda Barcelona ta ci nasara a wasan da ci 5-0, Flick ya yi sauye-sauye, amma Torre baya cikin wa'inda kocin ya saka a baya. Dan wasa Inigo Martinez da ɗan wasa Gerard Martin da ɗan wasa Marc Casado, Dani Olmo da kuma Hector Fort sun samu damar shiga a wasan. Pablo Torre ya buga wasan ƙarshe da Valencia a gasar La Liga, wasan da suka ci Valencia 7, wanda ya buga tsawon mintuna 12 kacal a wasan. Ya samu wannan damar ne kawai saboda Gavi ya bar filin wasa sakamakon raunin da ya samu. Pablo Torre tabbas ya buga wasan. Kwantaragin ɗan wasan zai kasance har zuwa shekarar 2026 da ƙungiyar ta Barcelona, amma wannan bazaran na iya zama mai mahimmanci akan makomarsa idan ya ga abubuwa, wato lamuran a ƙungiyar Barcelona ba sa da tabbas. A nan kuma za ku cewa mai tsaron raga Szczesny ya taka muhimmiyar rawa a wasan da Barcelona ta doke ƙungiyar Valencia da ci 5-0, inda za su fuskanci wasan kusa na ƙarshe na gasar Copa del Rey. Mai tsaron ragar ya ce, "Babu matsala tsakanina da Inaki Pina, muna samun sauƙi sosai kuma muna taimaka ma juna sosai domin amfanin ƙungiyar," inji Szczesny. Ya ƙara da cewa, "Na yi matuƙar farin ciki da muka yi nasarar kiyaye ragarmu. Na kasance a matsayi mai girma, ina fuskantar ƙwarin gwiwa, ina jin daɗi da ƙwarin gwiwa a kowane lokaci. Ina fatan ƙara taimakawa ƙungiyar ta Barcelona," inji mai tsaron ragar. Ma sauraro, idan dai ba za ku manta ba, an tabbatar da cewa ɗan wasan Inaki Pina da ɗan wasa Szczesny suna takun saƙa bayan da aka maida Inaki Pina a benci saboda wasu kurakurai da ake ganin yana tafka a ƙungiyar ta Barcelona. Da wannan muke cewa, shin magoya bayan ƙungiyar Barcelona, domin Allah ku ga mana, tsakanin Szczesny da Inaki Pina wani ɗan wasa ne kuka fi so? A nan kuma za ku ji cewa jaridar Digital ta ruwaito cewa sunan Neymar ya sake kunno kai a tattaunawa da ake yi a Barcelona, inda Deco da wasu ke tunanin yiwuwar komawar ɗan wasan ƙungiyar ta Catalan. Dan wasan na ƙasar Brazil ɗin, wanda a da ake ganin sa wanda zai mai gurbin Messi, ya tafi ya bar Barcelona ba zato ba tsammani a wancan lokacin, inda ya koma ƙungiyar Paris Saint-Germain a matsayin ɗan wasa mafi daraja a duniyar ƙwallon ƙafa, amma yanzu ya sake farfado da aikinsa tare da koma ƙungiyar Santos bayan da ya bar ƙungiyar ta Al Ahly a wannan kakar. Duk da kasancewar Neymar a Brazil, har yanzu yana burge magoya bayansa da ƙwazonsa, inda ya nuna hazaƙarsa. Barcelona na iya sa ido sosai kan ci gaban Neymar, inda Deco ke matuƙar sha'awar dawo da shi a bazara mai zuwa. Yayin da hakan zai yi ma Neymar wuya, wato barin Santos ɗin. To jama'a, za mu tsaya magani, shin Neymar zai samu damar koma ƙungiyar ta Barcelona ko ba zai samu damar koma ƙungiyar ba? To jama'a, yanzu kuma za mu doshi ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid domin mu kawo muku batutuwan da muke ɗauke da su. Inda anan za ku ji cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta ayyana ɗan wasa William Saliba a matsayin babban burinsu na tsaron gida a bazara, in ji jaridar RMC Sport. Dan wasan bayan na ƙungiyar Arsenal mai shekaru 23 ya burge matuƙa da yadda yake taka leda, inda ya jawo hankalin club ɗin na ƙasar Sipaniya. Dan jarida mai suna Fabrice Hawkins ya ruwaito cewa Saliba shine babban fifikon Real Madrid, club ɗin yana kallon sa a matsayin babban ɗan wasan da zai Ƙarfafa bayan su a kakar wasa mai zuwa. Ta ɓangaren ƙungiyar Arsenal, da wuya Arsenal ta bar Saliba ya tafi cikin sauƙi. Jaridar ta RMC Sport ta ce kulob ɗin zai buƙaci a biya shi maƙudan kuɗaɗe don daƙile yunƙurin, wanda zai sa tattaunawa ta kasance mai wahala. Ana sa ran Real Madrid za ta bincika wasu 'yan wasan, amma Saliba ya kasance babban zaɓin su. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya kasance babban ɗan wasa a Arsenal kuma yana ƙarƙashin kwantaragi na dogon lokaci a ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa jaridar Fichajes ta ruwaito cewa golan ƙungiyar Real Madrid Andriy Lunin kila zai iya barin ƙungiyar nan da watanni masu zuwa, bayan da rawar da ya taka a matsayin mai tsaron gida ta ɗauki hankulan wasu ƙungiyoyi. Matashin mai tsaron gidan ɗan asalin ƙasar Ukraine ya ja hankalin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na gasar Saudi Arabia da dama, waɗanda rahotanni suka ce suna son yin tayin ɗaukar sa. Yiwuwar tafiyar tasa zai tilasta wa Madrid neman sabon mai tsaron gida a kakar wasa mai zuwa. Halin da Lunin ke ciki ƙarƙashin Carlo Ancelotti ya kasance mai sarƙaƙiya. Idan Lunin ya yanke shawarar tafiya, Real Madrid za ta buƙaci hanzarta neman wanda zai maye gurbin Courtois. Club ɗin na fuskantar ƙalubale wajen samun mai tsaron gida mai inganci, ko da yake babu wata magana a hukumance da ta fito daga sansanin Lunin. Jita-jitar na tafiyarsa na nuna cewa bazara mai zuwa na iya zama mai tasiri ga aikinsa. A halin yanzu Real Madrid na ci gaba da tantance zaɓinta tare da la'akari da muhimmancin kwanciyar hankali a ragarsu don ci gaba da neman hanyar lashe kofuna. A nan kuma za ku cewa Carlo Ancelotti ya gamsu da ƙwazon Brahim Diaz a Real Madrid a kakar wasa ta bana, a cewar jaridar Marca kenan. Manajan yana daraja ƙa'idojin aikinsa kuma yana la'akari da ɗan wasan a wani muhimmin zaɓi na kai harin zura ƙwallo a ƙungiyar. Duk da rashin kasance ɗan wasan mai farawa na yau da kullum, Brahim Diaz yana yin tasiri a duk lokacin da aka kira shi domin buga wasa. Ko da yaushe yana aiki tuƙuru kuma a shirye yake taimakawa ƙungiyar, inji Carlo Ancelotti. Rahoton ya nuna cewa Ancelotti yana ganin Brahim Diaz a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ƙungiyar kuma yana da matuƙar muhimmanci a dukkanin gasar da ƙungiyar take buga a kakar wasa ta bana, kuma yana ganin bai kamata a bar shi ya bar ƙungiyar ba. Brahim Diaz ya ci gaba da mai da hankali kan samun ƙarin mintunan buga wasa. "Zan kasance cikin shiri a koda yaushe, lokacin da manajan ya buƙace ni zan kasance a cikin wasa," in ji ɗan wasan Brahim Diaz a cikin wata fira da aka yi da shi a baya-bayan nan. Ƙungiyar Liverpool da ta ƙasar Ingila ita ce ƙungiyar da take kunno wuta domin ɗaukar ɗan wasan Brahim Diaz. Shin magoya bayan ƙungiyar Real Madrid kuna son a sayar da ɗan wasan? Ku gaya mana a comment section. A nan kuma za ku cewa Carlo Ancelotti ya mayar da martani ga shugaban gasar La Liga Javi Tebas gabanin wasan da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar Atletico Madrid. Kocin ya yi jawabi kan batun cakwakiyar da ke faruwa akan alkalin wasa da ake tafkawa kuma ya kare matakin da ƙungiyar ta ɗauka na neman adalci. Ancelotti ya ce shugaban Tebas zai iya samun tabbaci akan babu wanda ya rasa tunaninsa a nan Real Madrid. Ya bayyana cewa ƙungiyar ba za ta ja da baya ba a yunkurin da take na kawo sauyi. Kalaman na Ancelotti na zuwa ne a daidai lokacin da ake sukar hukuncin da alkalin wasa ya yanke a gasar La Liga da suka buga a tsakaninsu da ƙungiyar Espanyol. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa tana buƙatar gyara duk da adawa da wasu ƙungiyoyi ke yi da tsarin da take ƙoƙarin gabatarwa. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.